Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Ya sanya ta ɗigar alamar tambaya a ranta. Anya? Daga kafaɗa ta yi ta wuce, daga kafaɗa ta yi ta wuce inda su Iman suke jiranta. A gidan su Salamatu suka yini suna ta hira lokacin yarinyarta da sauransu. Sai bayan magariba sannan suka rabu. Suna hirar lokacin yarinta da sauransu. Sai bayan magariba sannan suka rabu, kowa ta koma gida. Bayan sun gama shirin kwanciya barci, Iman ta fito daga banɗaki inda ta ɗauro alwala, ta samu Hajja zaune a gefen katifa da waya a hannunta. Yadda take kallon wayar idanu cike da damuwa ya sa Iman ta ji ranta ya jagule. Ba tun yau ba, kusan kowane dare da safiya za ta ganta tana ƙoƙarin kiran waya ko tura saƙo, amma ba a amsawa. Ba a amsawa ko maido da amsa. Daga farko ta yi tunanin ko Yaya Abbas ne. Tunda ta karɓi lambar shi a hannunta, daga baya ta fahimci ba shi ba ne ba. Tana ganin ta fito, ta ɗaga kai tana kallonta da murmushin yaƙe. Tana so ta yi mata maganar, amma ta rasa ta ina ya kamata ta ɗauko ta. Shi yasa take kawar da kanta kawai. Washe gari su Mami suka zo, mota biyu suka yi, har da Alhaji Bamanga da su Munir da Hajja Atti. Su Mama suka hau nan nan da baƙinsu tunda suka je, bayan an gama gaishe-gaishe suka fita. Suka fita ita. Al'amin da Munir da suka jami a take da Muna da su Ihsan suka bar manyan suna ƙara gaisawa da sanin juna. Yawo suka sha sosai har wajen Daura suka fita. Lokacin da suka koma tuni yamma ta yi. A waje suka samu Baba, Uncle da Alhaji Bamanga zaune a ƙarƙashin bishiya akan tabarma mai faɗi suna hira. A cikin gida kuma suka samu iyayen su Mami, su Mama, Mami da Momi sun haɗa gungu suna hira. Hajja Ati da Rabi ma a gefe suna tasu hirar. Ba su zauna ba suka hau shirye-shiryen haɗa abincin dare. Ƙarfe 9 su Uncle suka musu sallama, gidan baƙi za su je su kwana. Su Mami da su Ihsan kuma suna nan, yayin da Munir yake tare da Al'amin a can gidan za su kwana. Suna ƙofar gida a jikin motar Uncle ɗin, gaba ɗayansu washe gari za su koma Kano. Uncle yake tambayar ta, "Yanzu yaushe za ki je Kano ɗin ne?" Ta yi ‘yar dariya, "Tab, gaskiya za a ɗauki lokaci sosai." Ya gyara tsayuwar shi, "Kin ga gashi zuwan mu biyu amma har yanzu ba mu haɗu da Abbas ba." Nan da nan ‘yar fara'ar fuskarta ta ɗauke, damuwa ta bayyana a kan fuskarta. Ya kalle ta cike da kulawa. "Hi, me ya faru?" Ta girgiza kai da sauri, idanunta na cikowa da hawaye. God, koyaushe ta zama cry baby kamar haka? A iya saninta da ya ita tsayayyiyar mace ce mai dakakkiyar zuciya. Ba ƙaramin abu ba ne yake sanya ta kuka. Amma yanzu abu kaɗan sai ka ji tana kuka. Uncle ya kalle ta alamun bai yarda da ita ba, amma sai ya share, ya san idan ta shirya za ta faɗa mishi ko ma menene ke damunta. Ya ce, "Muna magana da Alhaji ne dama. Ya ce yana so ya yi wa waɗannan bayin Allah wata bajinta, amma bai san me ya kamata ya yi ba. Da muna tunanin ko za mu ɗauke su zuwa Lagos ne na ƙila sati ɗaya, daga can mu ga abin da za mu yi." Ta ɗan yi shiru cikin tunani. "Ina da better shawara," ya ce, "Ina jin ki." Gidan da su Mama suke zaune yanzu gidan Baba Bala ne da na Baba a haɗe. Da na Baba a haɗe.
Da suka sayar da wancan da suke zaune a ciki, sai ya sayi gidan da suke ciki yanzu ya gyara shi. Lokacin mama tana ƙoƙarin saye gidan da ke kusa da su, da maganar auren su da baba ta tashi, sai ya sayi gidan aka haɗe da wannan. Da ita tana tunanin a sayi gidan babba ko gidaje biyu, a cire ɓangaren mama. Inna ma nata so a ce ta tare a wajensu. Da da hali ma ya zamana sauran iyalan baba sun jame da su, duk da cewa dai ta san cewa hakan zai zama kamar da wuya. Uncle ya ce, "Kuma haka shawara ce mai kyau. Amma ki yi maganar da su." Ta girgiza kai, da Iman kaɗai suka taɓa yin zancen. Amma zan yi wa mama maganar in ji. Kaga kafin lokacin sai mu shirya gaba ɗayanmu mu tafi Umra. Zuwa lokacin da za mu dawo kaga komai ya kammala. Uncle ya shafa saman kanta. Wow, love sai Uncle ya shafa saman kanta. "Wow, love, sai da kika zauna kika yi tunani sosai sannan." Ta yi ‘yar dariya. Fitowar su Alhaji Bamanga ta tsayar musu da hirar da suke yi, suka yi sallama. Washe gari da yamma su Momi suka juya dukkaninsu banda su Mami. Lagos za su tafi kafin su koma Damagaram. Bayan tafiyarsu da dare, Bahijja ta sanar da su Mama abin da suka yanke ita da Uncle. Bayan mama ɗin ta farfaɗo daga shock ɗin da ta shiga, ta ce mata ta bari ta fara yi wa Baba da Baba Bala maganar tukunna. Ta ce to shikenan. Suka shiga ɗakin su inda ya yi danƙam da kayan da ta tura wa Mami daga New York, suka fara warware kowa nashi, wanda hakan ya ɗauke su lokaci mai tsayi ƙwarai har sai da dare ya tsala sannan. Ranar Juma'a babu zato sai ga Yaya Abbas ya dira a Daura. Da safe ne lokacin da suka fita ita da Iman suka raka Al'amin ya dubo jarrabawar shi ta WAEC da ya yi. Cikin murna suke ƙwarai, domin kuwa jarrabawar ta yi kyau sosai. Murna ta sanya suka tsaya a wata restaurant shan ice cream da snacks. Da lokacin shiga masallaci ya yi, Al'amin ya ajiye su a gidan Inna ya fita masallaci, sai da aka tashi sannan ya koma ya maida su gida. Sai suka ci karo da maroon ɗin Corolla Ace a ƙofar gidan. Motar Yaya Abbas. Ta ji zuciyarta na bugu cike da fargaba, ko da wacce kuma ya zo yau? Al'amin ya juya baya ya ajiye su, su kuma suka shiga gidan. A falon Rabi suka same shi zaune a kan kafet, ya tanƙwashe ƙafafun shi yana cin abinci. Suka zauna su duka akan kujera suka gaida shi, ya amsa a tsaitsaye ba tare da ya kalle su ba. Babu wanda ya ce uffan a cikinsu har ya gama cin abincin, yana gamawa ya tashi ya fita. Bai jima da fita ɗin ba kuma sai ga saƙo daga gare shi ya faɗa cikin wayarta. Karo na farko tun dawowarta kenan. Cewa ya yi, "Ki same ni a ƙofar gida yanzu." Ta jima tana kallon wayar tana karanta saƙon over and over again. Tunani take yi ta je ko kada ta je. Tana tsoron abin da zai faru idan ta je, bayan ita ta kai kanta ba wani ya tursasa mata ba. Wani ɓangare na zuciyarta yana gaya mata it's higher time ta tashi ta je. Gara su magance koma menene a tsakaninsu, su ba ƙananun yara ba ne ba yanzu da za su zauna suna halaye da ɗabi'u irin na yara. Da wannan tunani da ƙwarin gwiwa ta ɗauki gyalenta da ta ɗora a hannun kujera ta yafa a kafaɗa ta fita. A kan dakalin ƙofar gida ta same shi a zaune.
Baƙin wando ne a jikinsu masu aljihu da wasu button down shirt ruwan madara. Sumar nan tashi ta yi curling a kan shi. Daga gani za ta yi taushi ƙwarai. Fuskar shi ta cike da saje, ba kamar sanin da ta yi mishi ba. Yanzu fuskar shi cike take da gashi, duk da cewa yana kula da ita sosai. Baka ganin komai a fuskar shi sai hancin shi da ya fita zuwa sai idanu. Tunda ta fita kallon shi take yi, sai yau ne ta zauna ta ƙare mishi kallo sosai. Ta sha zama ta auno fuskar shi a yadda take a yanzu. Bata taɓa tsammanin za ta burge ta sosai kamar yadda ta burge ta a yanzu ba. Sai da ta je kusa da shi sannan ta iya sauke idanunta daga kan shi, a kunyace ta ce, "Yaya." Ya ciro hankici a cikin aljihunsa ya shimfiɗa a gefen shi. "Zauna." Ba musu ta ƙarasa ta zauna. Suka yi shiru su duka, babu mai cewa komai. Zuwa can ya ɗaga kai ya kalle ta. "Bahijja." Ta kalle shi a nutse, amma ta kasa haɗa ido da nashi, sai gefen fuskar shi take kallo. Ya yi ajiyar zuciya. "Tun barin ki garin nan, Hajjo, na kasance cikin jira da fatan dawowarki domin in bayyana miki sirrin cikin raina. Baki sani ba ne, tun kina yarinyarki, lokacin da baki ma san menene so da aure da kike furtawa ba, wanda duk a tunaninmu yarinta ce ta sanya hakan. To ni da gaske son ki nake. Tun a wancan lokacin na gama faɗawa zuciyata cewa ke ce, ke kaɗai zan kalla da sunan so, ke kaɗai kuma zan riƙe a matsayin matar aure. Me yasa tun da muke da ke ban taɓa ɗaga baki na ce miki ina son wata ɗiya mace ba? Me yasa ban taɓa nuna wata mace na ce miki budurwata ba ce? Baki taɓa wannan tunanin ba?" Ta yi shiru kanta a ƙasa. Ba sau ɗaya ba ta sha irin waɗannan tunaninnika, amma sai da ta bari sun yi nisan da za su jefa ta a cikin tunani. Ya ce, "To duk saboda ke ne, wauta na yi da na ƙi bayyana miki hakan. A tunanina actions speak louder than words. Saboda haka na yi tunanin za ki sani kamar yadda duk wani wanda yake tare da ni ya sani. Abin da ya faru lokacin da kina Kano, ban san dalilin faruwar shi ba, ban san ta yadda aka yi har hakan ta faru ba. Na kuma kasance cikin dana sanin hakan har a yanzu da nake a gabanki. Da rana ɗaya ban taɓa sanya cewa na rasa ki har abada ba. Jikina yana bani komai daren daɗewa za ki bayyana a gare ni. Don haka ko da wasa ban bari gwiwata ta yi sanyi ba. Na ci gaba da jiranki, na ci gaba da son ki. Yanzu kuma kai tsaye daga dawowarki, ki dire min maganar wai aure zaki. Ta yaya kike so in rayu da hakan?" Ta sadda kai ƙasa, idanu cike da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya girgiza kai da sauri. "Ki daina bani haƙuri don ba yi zan yi ba, Hajjo. Ba zan yi ba, in dai a kanki ne ba zan taɓa yin wannan haƙurin ba. Mafita za ki samar mana." Ta zaro idanu, wace irin mafita yake magana? Mahaifinta mutum ne mai tsananin tsauri kuma kaifi ɗaya. Baya taɓa yin magana daga baya ya zo ya canza ta. Balantana wannan maganar da bakinta ta faɗa mishi amincewarta. Ba wani ba ne ya matsi bakinta ya tursasa ta ta amince ba. Sai yanzu kuma bayan aikin gama ya riga ya gama, ta je ta ce mishi me? Ta fasa auren ne? Gaskiya ba za ta iya ba. Cikin rashin sanin abin da za ta ce, ta yi shiru tana kallon ƙasa inda ƙafafunsu suke. Ƙafafunta saye cikin wani flat mai maɗauri brown, jajayen ƙafafunta da suka yi shar da jan lalle sun fita sosai a cikin takalmin. Ƙafafun Yaya Abbas saye suke cikin baƙin takalmin fata buɗaɗɗe. Zara-zaran yatsun ƙafar shi sun yi das a cikin takalmin, tamkar sai da aka auna shi kafin aka buga su. Hasken fatar shi da tata difference in comparison, yet so amazing and beautiful. Shi nashi hasken irin wanda zaka ga fata ta yi wani yellow yellow ne, ita kuma nata fari mai ja ne. Ya ɗan jirkita Inda yake fuskantar sosai. "Ina saurayinki?" ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. Tana vibrating da wannan undertone ɗin da take matuƙar so. Maganar a bazata ta je mata, ta ɗaga kai da sauri idanu a waje tana kallon shi. Ya kalli idanunta manya, tabarakallah, farare tas da wannan kyawawan ash and brown iris ɗin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.